Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ke sa duba, duk yadda ka rena matanka, wata ran ka yi shawara da ita. Kun ga manya-manyan masu kuɗi da suke duniya, 90% of them wallahi shawaran mata suka bi. 90% of them shawaran mata suka bi. Kun ga manya-manyan sojoji, mafi yawansu nasarar da suke samu shawaran matansu ne. Manya-manyan sarakai, mafi yawansu wasu nasarar da suke samu shawaran matansu ne. Sai sa in ka je wurin manya-manyan sarakai sai ka ga matansu na control su, ko ba ku gani? In ka je wurin manya-manyan sojoji sai ka ga yana control kowa, ana ce mai yasa masa, in shi mai zo wurin matar shi yasa masa. Ka je wurin manya-manyan masu kuɗi sha ce ai ajiyoyi ke control su. Ba don komai ba ne, saboda izan wuri ya kure maka, in ka kawo shawara wurin matanka wallahi za ka yi mamaki. Sai ka ga ta yi wani maganar yaranta, maganar wauta, amma shi zai fishe ka. Ta yi wani magana kana gani ai wannan magana ba hankali ciki, amma wannan maganar zai fishe ka. Bawan Allah, ka zamo mai shawara. Duk wanda ka ga yana cikin da ya sani yau, bai shawara jiya ba ne. Duk wanda kaga yana cikin mawuyacin hali a yau, bai shawara ne. Shawara kuma wani zubi yana kama yaronka ƙarami ma, wallahi kai shawara da shi. Kai shawara, ka dinga shawara duk wani lamari naka, kada ka buga ƙirji kai kaje ka yi. Allah ne ke ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai shawara. Kuma da wa zai yi shawara? Da almajiransa. Kowa ke duniyan dai kai musulmi ne, kai almajirin Annabi Muhammad ne. Shaka ce yayi shawara da kai. Sai Allah ya ci gaba sai ce